Na'am.
Akwai abubuwa da yawa da Sarkin Kano Usman ya yi wanda shi kansa gidan Maje Karofin ma gaba ɗaya arzikin sarauta ta zauna a hannunsu kusan kaso 70% na abin da ya ja arzikin sarauta ta zauna a gidan Maje Karofi ake kallanta a yanzu kusan Sarkin Kano Usman ne.
Na'am. Gidansu ne.
Gidansu su 'ya'yan Maje Karofi. To arzikin sarauta ya zauna a gidansu a tsakanin tunda 'ya'yan Sarkin Kano Ibrahim Dabo ai su uku ne suka yi sarki.
To sai kuwa.
Sarkin Kano Usman ya yi sarki.
Na'am.
Sarkin Kano Bello ya yi sarki. Sannan shi Maje Karofin yana tsakiya.
Na'am.
To zaman arzikin sarautar ya zauna a gidan Maje Karofi sun fi kowa yawa.
Na'am.
A cikin wannan sarakunan 15. A gidan Maje Karofi ina ga kaga shi Maje Karofin ka ce to ka ɗauko Alu Abbas, Usman, Sarkin Kano Bayero, Sarkin Kano Sa Muhammadu Sanusi, Sarkin Kano Muhammadu Inuwa, Sarkin Kano Dr. Alhaji Ado Bayero, Sarkin Kano Sunusi na biyu, Sarkin Kano Aminu Na yanzu.
na yanzu. Mutum 10.
Mutum 10 ɗin duk a gidan Maje Karofi suke.
a cikin 15 Subhanallah.
Kai tsaye.
Eh, shi da iyayensa.
Da iyayensa.
Gaskiya ne.
To amma daga kan Maje Karofi, Bello da ya sarki, Tukur ya sarki, to Alu da ya biyo bayansa, Abbas ya biyo bayan Alu, sannan shi Usman ɗin yi. To shi Usman ɗin nan kusan shi ne tumbar gidan.
Subhanallah. Shi ya tare tsakiyar.
Eh, ai shi ne tumbar.
Subhanallah.
Dalili? Me ya zaunar da gidan Maje Karofi a sarautar Kano? Ba ka jin dirin sauran gidajen 'yan uwansu da suka haɗa shaƙiƙanci ma.
Na'am.
Iyayen sun haɗa shaƙiƙanci. Nan da Sarkin Kano Usman Malam kenan.
Na'am.
Sarkin Kano Maje Karofi Abdullahi da Sarkin Kano Bello shaƙiƙan juna ne.
Na'am.
To me yasa ba ka jin tasawar gidan Bello da gidan Usman?
Motsin sauran Sai gidan Maje Karofin kawai.
Gidan Maje Karofi. Sarkin Kano Usman ne.
To me yasa Allah ga taula?
Ai ba sasa da aka yi a Kano ita ta ba gidan Maje Karofi ƙarfin da ta danna kowane gida.
To.
Ba sasa da aka yi. To wa ja ba sasar?
Waye ja ta?
Sarkin Kano Usman ne.
A'a. Shi Sarkin Kano Usman?
Shi yasa aka yi ba sasa.
Me ya faru Allah ga taula?
Zuwa yayi gidan sarki sai aka ce da shi, aka yar man da magana, aka ce da shi biyar ta kori 100.
Shi Usman.
Shi Usman lokacin Tukur yana sarki.
Ta.
‘'Ya'yan Bello ba su da yawa, su kuma ‘'ya'yan Maje Karofi suna da yawa.
Ta.
Sai aka yi da magana, ci aikin banza, biyar ta kori 100. Ya ga yaya suna wannan usbatu. Suna dangi kamar haka za a dubi shi a gaya mar wannan magana.
Wato aka nuna can gidan Bello ai su biyar, ga gidan mutum 100 suna zaune ba mulki.
amma sun Ba mulki a hannunsu.
Irin abin nan ya da magana nan ta bayi.
Ta bayin sarki.
Shi abin ya taba shi.
Ai ko da ya taba shi tun nukun da ya yi wannan abin.
Yawa.
Sai ya tafi gidan Mamman na Kande.
To.
Wamban Kano.
To, Mamman na Kande.
Yana kuka.
Dan uwansa ne?
Dan uwansa ne, dan Maje Karofi.
To.
Me ya faru? Ya ce gashi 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 gashi. Sai yunkure shi aka doki.
Shi Mamman na Kande.
Aka doki. Ya hau sai tafi gidan Galadima Isu.
To, dan uwansa Shi Galadima.
shi ne babban su. In kuma an tuɓe shi ma a lokacin.
Oh.
Ba yana Galadiman Kanan ba ne.
Ko yana Malam Isu.
Babansa ya tuɓe shi tun yana sarauta.
Au, to.
Tun yana sarauta saboda Mahaifinsa Maje Karofi shi tuɓe shi.
Mahaifinsa ne tuɓe.
Isu Maje Garku.
To.
Isu maɗin gaba ruwa.
Subhanallah.
Ciki cika ciki kasa makogaro.
Yeah?
To an ɗauki daga ba ruwa in ka sha ai kaga ko ai Kaga abin da baka so.
Sai kuwa. Sosai kuwa.
Ba kuma sa shiri da wamban. Sai kurin ya ga wambai ya zo.
Ya tunkaro shi.
Ya tunkaro shi yana soro yana zaune.
Yana hakimi.
Yana
shi gashi ba hakimi ba eh.
Ya sauko daga doki ya kwanta ya gaishe shi. Abin ya al'ajabtar da Galadima Isu, me ya faru? Ce Allah ya taimake ka. Zannan Malam Usman ya zo ya same ni. Ya ce da ni ga abin da aka gaya masa a gidan sarki. To mu ba za mu ɗauki wannan ba.
Shi wato shi Wambai.
Wamban Kano, Wamban Galadima Isu.
shi ya tafi gidan To.
Ya je gaya masa abin da Usman ya Sarki Kano Usman.
zo ya gaya masa. To.
Ya ce to mun ba za mu ɗauki wannan ba. Ya ce to dama akan me za mu ɗauka?
Shi ma ya karɓa.
A ai ko shikenan sai aka buga maza waje kurin sai ku ji.
Duk namu na namu ya taho.
Ya taho. Suka fita suka yi ayari bacin haɗa mitin ɗin da aka yi. Gidan da aka mitin yana nan a nan lokon makera.
To.
In ka je wanda iso.
nan kwana bakin kafin ka kai Daidai Galadanci.
A nan suka yi mitin. Suka haɗu.
A lokon makera.
A nan lokon makera gidan yana nan.
Allahu akbar.
Suka haɗu suka zo suka yanke hukuncin su fita su bar Kano su haɗa gangamin da za su taho.
Su zo su kwaci Kano.
Su kwaci Kano.
Subhanallah. Sun san su 100 nan kowa da mai goya masa baya. Rindina ce mai.
Ai ba magana malam. Ai duk da ƙarfin sarauta. Amma abin da Hausa suke cewa sarkin yawa.
Ya fi sarkin ƙarfi.
To Tukur jarumin gaske ne.
Sarkin Kano Tukur.
Wayyo. Wayyo.
Subhanallah.
Ai Tukur ba ƙarami ba ne, babba ne. Na gaya maka irin yadda mahaifinsa ya tura shi Sokoto.
Me dai kai agaji.
Ai gurin sarkin Argungun Kanta. Ya kawo shi a cikin sansari.
Ya kwantar da shi gaban sarkin musulmi.
Ya doki gwiwa sai ya rugwab ya faɗi. Shi kansa sarki ke so a karko ko a bashi a cikin sasari, shi bashi a cikin sasari.
Saboda jarumta.
Saboda jarumta lokacin ma yana.
Shi sarkin Argungu ya tumbe.
Ya tumbe wa sarkin musulmi Abdulrahman Tumbe.
Yana neman an gaje shi.
Ya ma an gaje shi ya fidda shi da kan guri sai yadda Tukur din ya kama hannunsa ya mai da shi cikin gidan sarauta kan guri saboda jarumta. Daga da suka fita wannan kogi zo bata dame shi ba.
Shi ya san a shirye yake.
Ya ba Tukur ba wasa aiki. Namijin duniya ne.
Allahu akbar.
To sai suka tafi suka yi nesa da gari. Suka tafi Takai. Suka zauna. Suna shirin yadda za a yi a bullowa Tukur, amma ba a fara abin nan ba fa sai da aka ɗau shekara.
Haka.
A hakan sarki wasa ce.
Subhanallah.
Saboda ƙarfin sarki da ƙarfin kayan da sarki ke da shi kuma ta ina za a yi.
Subhanallah.
Kuma sun san kanan sun san shirin ta yi.
Sai ku.
Duk 'ya'yan gidan sun san ai shirin da iyayen suka yi. Daga a wannan lokacin ai ba a ma fara a rigima ba sai yadda ai mutanen Gumel saboda shi Galadima Isuhu mahaifiyarsa da sarkin Gumel Abubakar 'ya'yan sarkin Sankara ne. Da ina jin na faɗi wannan ma.
Na'am.
'Ya'yan sarkin Sankara ne.
Na'am.
Daka ya nemi taimakon Hadeja ta ce ba za ta yi ba da duk sarakuna amma sarkin Gumel saboda a shaƙiƙancin iyayensu mata suka taho da mutanensu har na faɗo ta dabba a lokacin akwai ta ana ce mata warwaje. Ita idan aka yi jeme ta saboda mayaka in sun zo ana yin kunun zaranya.
Eh sosai kuwa.
Wanda ne
sosai kuwa malam yayi wannan bayani.
To in an shi'o ta ta kawo kan fatar. To fatar tana ɗaukar tana karɓar zafi ita.
Na'am.
Ba ta tauyewa da wuri.
Na'am.
Naka suka yi haƙa. Abin da ya fidda shi ya ji labarin sun yi haƙa ta bayan nan gidan Murtala.
To.
Jikin a ƙofar Nasara. Ta nan suka yi haƙa.
Jikin ganuwa.
Zan suka kwakule ganuwar. Duk da wannan abin da ake shiƙowa amma saboda suna da wannan hijabin na wannan fatar suka kwakule suka shigo.
To.
Jin sun shigo shine shi kuma sai ya fita.
Da dai a zauna lafiya.
Da ya fita sai ya yi dawaki. Ya gama da madaki in ka taho fitowa ko ta hanya za ga an rubuta sarauniya a hanyar Gari to ta wannan hanyar Tukur ya bar Kano.
sosai kwa gari ne ma. To ta garin sarauniya.
Ta wannan garin na sarauniya ta nan wannan hanyar ta nan Tukur
ya ratsa ya tunkari Sokoto.
Ya tunkari Ya tunkari Katsina suka tadda shi ba ma Katsina ba ai bai je Katsina ba ai a Tsanyawa suka tadda shi.
Katsina. To.
A wani gari a Tsanyawa suka tadda shi.
Ya fita daga Bichi kenan.
Ya fita daga Bichi suka shahidantar da shi. Allah da ikonsa kuma aka zo can kuma shi Isuhu shi ma mun gabatar da bayanin abin da faru a kansa saboda mutuwar ɗansa Malam Hanza ya game da mutuwar Bugun zuciya.
bugun zuciya.
Ya taho ta kai Allah ya karɓi ransa a nan gidan sarkin ta kai aka binne shi yanzu kabarin sa yana da wannan najin tun bara kusan shekara ɗaya da rabi mun wannan
a bayan nan ma mala ya sake tuna zancen
hoto shine dan a wancan lokacin da muka yi magana akwai wani wanda yake cewa shi dan Garko ne amma bai san akwai gidan Maje Garko a gurin ba.
sosai kwa, sosai kwa Sosai Eh, sosai ko mun yi wannan.
Su Maje Garko. Yawa, to wannan aka zo wanda ya ɗauko wannan abin, kaga ba da ban Usman ɗin ya sa sarkin Kano Usman ya sa ni Wamban Kano ba. Ai kaga wannan rigimar ba za ta taso ba.
Da ba wannan Sosai kuwa.
To sai dai kuma da gidan Maje Karofi yawansu duk da ba za ka ji dirinsu ba. Na gama su ba za ka ji ba.
Sosai.
Yanzu gidan sarkin Kano Usman ba wani abu da za ka ji, tunda Galadima malanta aka yi a gidan. Da Galadima malanta shi kuma to a ce ya haifi mahaifiyar sarkin Kano Bayero. Shi gidan sarkin Kano Bello, kaga za ka ga an yi sarkin Kano Tukur. To a 'ya'yan Tukur akwai Ciroma Abubakar. Yana da 'ya'ya a unguwanmu ma ya zauna shi Ciroma Abubakar ɗin.
Na'am. Kabara.
A nan Kabara.
To, akwai gidansa a Kabara?
Nan ge Kabara ma, nan wajen gidan Alhaji Mudi Tahir.
To.
In ka Yawwa, nan fa.
Nan bakin kan tudu.